Kaji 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 ga da muka yi a Bila, ga abin da aka ce. Aka ce za a kashe min miliyan 450 a yi min campaign in zama gwamna a Kano, amma ba a jam'iyya ta AD ba, ba kuma a jam'iyyar ta PDP ba. Na ce wannan irin lamari ne wannan? Kai ne ka san irin sarƙafefeniyar siyasa da kwato da Malam Aminu Kano. Inin fasa ya ce to Malam Audu, abin za a yi, bara a yi istihara. Kafin a yi istiharar sai Allah ya haska mu wani abu. Akwai wani tsohon gwamna na shi ma na Anambra, ba Izefan ba. Mana shi kuma izo ike ta kuruwa cewa wato abokinsa ne ya yi financing ɗin campaign ɗinsa ya zama gwamna. Daga ƙarshe wani aboki nasa, duk lokacin da ya karɓo grant, sai abin da ya ga dama ya datsa a ciki, saboda shi ya kashe masa kuɗin da aka zaɓe shi.
Babbar magana.
To ina kuma gani a ce masu mulki ne, ga Obasanjo, ga Atiku, ga Gusau. Da suka gaban karɓa abin ba har lokaci na nema ƙure, sai a ƙare da Malam Ibrahim Shekarau.
Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya. Ga mu a wannan gaɓa da za mu duba batutuwa biyu. Mu fara da batun farko, a baya-bayan nan matsalar tsaro da hare-haren makarantu ya sake dawowa, musamman a arewacin Najeriya, wanda a maganar nan da muke da kai yanzu haka gwamnatin tarayyar da ma gwamnatin wasu jihohi sun rufe makarantu, wasu na sakandare, wasu makarantun jihar gaba ɗaya, wasu kuma wani tsagi na ma'ana kamar abin da ya shafi makarantun kwana. Me za a tofa dangane da wannan batu, la'akari da cewa musamman na jihar Kebbi ana zargin kamar akwai sakacin jami'an tsaro a ciki?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To ai abubuwan nan wato abu ne wanda sun riga sun yi kamari. Na sha magana, na sha magana, na sha magana, illa kawai abu ne ba abin zai wanzu sai abin da Allah ya kaddara. Muna fatan Allah ya kaddara mana alheri.
Amin.
Kuma nan kusa ba da nesa ba.
Amin.
Wato an riga an fara saƙa ne da mummunan zare. Tun da aka dawo dimokuraɗiyya 1999, aka fito da ɗan kurkuku da aka ɗaure shi rai da rai, tsohon soja, ɗan ƙungiyar asiri, Obasanjo, Olusegun Obasanjo. Su Babangida suka ƙaƙaba mana shi. Ni ina ɗaya daga cikin masu jam'iyyar da muka fito a AD, muka haɗu da APP. Sannan jam'iyya uku ce, daga AD sai APP sai su PDP. Muka zo muka yi duk irin abin da za mu yi mu kada su, sai daga ƙarshe muka fahimci abin shiryayye ne tun daga can sama, ba ƙwarƙwari irin ta Allah ba. Tunda mutanen nan sun bayyana ƙarara agent ne na CIA, tun daga waɗanda suka fito da shi zuwa musamman shi kansa, wanda na sha maimaitawa cewa tun lokacin General Murtala Ramat Muhammad ina mulki, bacin ya karɓi mulki daga hannun Gowon. Aka zo lokacin Alhaji Yusuf Maitama Sule, ɗan masanin Kano, ina Chief Commissioner of Complaints a tarayyar Najeriya. Ya kasance mutane suka yi gungu, masana sirrin waje da na fili da na ɓoye, suka kawo ta kan wannan hukuma cewa gashi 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 Obasanjo ɗan ƙungiyar asiri ne. Ya karɓa ka cokan ije danƙawa General Murtala Ramat Muhammad. Ramat Muhammad ya duba, ya duba, ya duba, ya yi bincike, ya yi bincike, ya duk bincika, duk irin ya shawarwari, ya tabbata ya gamsu. Izo ya rubuta takarda, ya sa hannu ran kaza ga watan kaza. An kori Olusegun Obasanjo daga soja, gaba ɗaya daga soja. Yayin da shi ne mataimakin Murtala a wannan lokaci.
Aka ce an kori Olusegun Obasanjo daga soja. To da yake abu muƙaddari ne, an ce ƙaddara ta riga fata.
Haka.
Sai Allah ya ƙaddara kafin wannan lokaci Allah ya karɓi ran Janar Murtala Ramat Muhammad. Ko ma waye, su waye, su waye, su wane ne, wane ne da wane ne suka zama involved sanadiyar mutuwarsa, ga mu ga su ga Allah. Duk za mu haɗu a gaban Allah.
Haka.
Da aka kashe Murtala, ya kasance ga shi Obasanjo yana matsayin mataimakin Murtala a harkar shugabancin ƙasa. Kuma ga wani abu da aka fito da shi, ga abin da aka rubuta aka sa hannu. To kuma wanda zai aiwatar ya mutu, an kashe. Shi kuma wanda zai gaje shi na tsarin irin tafiyar mulki daga mataimaki, daga shugaba sai mataimaki.
Laifin a gurin sai.
Sai ya kasance ba zai iya aiwatar cewa ya kori kansa ba. Amma kuma yana cikin wani yanayi na tsoro da tashin hankali, saboda duk irin abin da kake yi na munafunci, gani kake kamar Allah ma baya nan, kowa ma bai sani ba. To daga nan da wani abu ya fara bayyana, sai ka samu gigicewa, ka riƙa tunanin ya aka yi, saboda kana tsammanin ba wanda ya isa sani. Sai kuma Allah ya san da waɗansu daga cikin bayansa, tunda ya san Murtalan ya rubuta wannan, kuma ya san waɗansu suka yi wannan abun, kuma ya san wani aka turo daga wata hukuma ya kawo wa Murtala, shine Alhaji Yusuf Maitama Sule, ɗan masanin Kano, Chief Commissioner of Complaints na lokacin Murtala. Sai ya zama na aka rasa yadda za a yi. Shi ne fa aka zo, shi ba abin ice ya yi ritaya da kansa ba. Kuma gashi wannan tabo ya tabbata na gyambo, shi ɗan ƙungiyar asiri ne. Ya kasance tun a wannan lokaci Murtala da ya tashi naɗa wato babban alƙalin alƙalai na Najeriya, aka zo kawai sai ya ɗora hannunsa a kan Muhammad Bello daga Kaduna, akan ya zo shi ne zai zama wato alƙalin alƙalai na ƙoƙolin Najeriya. Ya kasance Muhammad Bello in tsorata, ya ce kai, abin nan ba haka tsarinmu yake ba. Lissafa akwai alƙalai guda 12 ringis, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, bayan ɗaya, kafin a zo kansa. Duk su ne sama da shi. Aka ce in ba wannan aka sa ba, to sai dai wannan, sai in ba wannan sai wannan, in ba wannan sai wannan, sai in ba 12 na ringis na za a zo kansa. Kuma su tsari nasu, tunda wani abu ne nasu na daban, tunda ka san sha'anin mulki da masu dokoki ne da masu zartarwa da hukumar shari'a.
Haka.
To su hukumar shari'a suna zaman kansu ne, suna da tsari nasu na kansu, suna da wani ilimi da ke guiding nasu a shari'ance. To kuma sun tsara wa kansu haka, kuma hakan ake tafiya. Daga ƙarshe ya kasance Murtala da ibn cike sai aka duk wayannan dama ƴan ƙungiya asirin, shi sa ya ɗauki Muhammad Bello a maimakon su, saboda ya gamsu nan ga wancan an ce ɗan ƙungiyar asiri ne, mataimakinsa na ƙud da ƙud, gashi daga shi sai shi. Nan kuma ga alƙalai ko da 10 ringis, duk ƴan ƙungiyar asiri ne. To shine Allah da ikonsa, akwai wani wanda yake mutumin Trinidad da ya kasance ya taɓa yin alƙalin alƙalai a wata jiha a nan Najeriya. Sai aka tani shi is one of the most qualified, ya fi cancanta da izo, tun da an aro shi ya zama alƙalin alƙalai a babbar jiha a Najeriya. To kuma aka ce to zama ma babban alƙalin alƙalai a ƙasar gabaki ɗaya, saboda kasancewa wannan masifa da aka ce ciki. To har Murtala ya mutu, shi ne wannan alƙalin alƙalai wanda ya zama ɗan Trinidad ne, ya taɓa yin alƙalin alƙalai a wata jiha a Najeriya, ya zo ya zama babban alƙalin alƙalai na Najeriya baki ɗaya. Har sai bayan mutuwar Murtala ne Muhammad Bello ya zo kan matsayin da shi zai iya zama. Tun da dama yawancin mutanen nan waɗansu 'yan watanni ne ko shekara ɗaya ko biyu kawai yake tsakanin su ɗin.
To har aka zo kansa aka naɗa shi. To amma kuma wannan bayana kuma duk waɗannan alƙalan da suke 'yan Najeriya, 'yan ƙungiyar asirin kuma suna nan ba. Kuma a cikinsu akwai wani iya alƙalin ya fito fili ke faɗa shi ne ma shugaba a cikin harka irin wannan. To aka zo ƙarshe, tun za mu yi gaba ne mu dawo baya, sannan mu dawo kan hanya, kan tafiyar madaidaiciya. Allah daidaita mana.
Amin.
In zama na gashi just of recent, ga wani soja, General Danjuma, da ice shi ya kawo babban shugaban 'yan Boko Haram. Daga ƙarshe sakamakon da aka yi masa bacin ya kawo babban shugaban na 'yan Boko Haram, sai aka zo aka yi masa ritaya dole, kuma aka tsare shi. Zan nuna maka rubutun da yake akwai da wani ya rubuta, Ibrahim Ɗantata, a kan wata jarida ta Hausa, kuma da Hausa. I kasance aka zo bacin an tsare shi, aka yi bayanin duk irin abin da ya faru aka yi masa haka. Sai aka ɗauko wancan tarihi da na fara maka tun farko. Dama ashe shi Obasanjo, apart from being ma ɗan ƙungiyar asiri, agent ne na CIA. Agent ne na CIA ta America. Saboda haka shi ya fito da shi ɗin ma da kai da kurkuku ɗin aka bar aka ƙaƙaba mana shi. Duk tsarin America ne suka haɗa kai da su, wato Ibrahim Badamasi Babangida, suka fito da shi a lokacin Abdulsalam Abubakar. Aka ƙaƙaba mana shi. To kuma tun daga sannan abin ya yi ƙamari, ya ci gaba da aiwatar musu abin da suke so a matsayinsa na wakilinsu a Najeriya, kuma shugaban ƙasa, kuma lissa na siyasa. Kuma kakka manta, a lokacin da Babangida ya karɓi mulki daga hannun Buhari, yayin da Buhari wata 20 ya yi, shi sai dai shekara wajen 8 da wani abu ko 9. Kuma tare su Amerika sun san soja ne shi, ba zaɓaɓɓe ba ne, ba ɗan siyasa ba ne, ba dimokuraɗiyyar tasu ake yi ba. Amma saboda agent ɗinsu ne, suna amfana su, ina amfana musu, suka tafi da shi har aka zo ga matsayin da yi musu kyakkyawan amfani da suke so. Aka ɗauko tsohon soja ɗan ƙungiyar asiri CIA, agent na CIA, aka ƙaƙaba mana, izo i zama shugaban ƙasa mai cikakken iko. Kuma shi ma da izo ya rinƙa yin taɓargazar da ita dama kamar ina mulkin soja. Har aka riƙa rikita abubuwa, ana yin duk badakalar da za a yi a majalisa. In ka tuna, akwai abubuwan da suka faru tsakanin shi da Gali na Umar Na'Abba, ina sifika. Sai da suka yunkura su tsige Obasanjo, aka zo mutum uku suka zo da wato Gowon da Shagari da Sarkin Kano Ado Bayero a lokaci, suka zo suka roƙi wato shi kakakin majalisa Gali Umar Na'Abba, suka ce a kwantar da lamarin nan. Obasanjo ya yi pleading, ya yi pleading, ya ce in aka ƙyale abin nan za su tafi tare gaba ɗaya. To da yake kaddara ta riga fata, Gali Na'Abba sai i manta shi fa ɗan siyasa ne, farar hula, zaɓaɓɓe, ba tsohon soja ba, bai taɓa yin wani mulki ba, bai san wata ma ƙungiyar asiri ba, ballantana ya zama agent na CIA. Sai i zamana irin girman waɗannan mutane, Shagari da in shugabancin ƙasa na mulkin farar hula har aka masa juyin mulki. Gali ya kasa tuna masa cewa kai ina fa gashi yadda ka kasance, ga abin da ya faru a gare ka. I manta Gowon shi aka yi juyin mulki, Murtala ya hau. Ya manta Sarkin Kano basarake ne, ba ɗan siyasa ba. Aka zo ya dubi girman waɗannan mutane, ya haƙura, ya rarrashi mutane suke mara masa, aka haƙura. Daga ƙarshe me ya biyo baya?
Da Obasanjo ya sami ya yi agar sai iwon kalima da kuma Gali Na'Abba. Ko ba haka kai ba? To, ya kasance tun daga sannan Obasanjo fa i miƙe ƙafarsa ike yin abin da iga dama. Ni kaina irin tarkon da aka ringa ɗana mu a lokacin Obasanjo, Allah ne ya tsara ina da kyakkyawan imani a zuciyata, ike tsarkake mun tunanina da imani na, na kuɓuta daga irin sharrinsu. Ba irin yadda ba a yi a mallake ni ba a gwamnatin Obasanjo, Allah ne ya tsare ni. I kasance aƙalla an kira ni taro a Villa ɗai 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 a ofishin National Security Advisor ya kai sau 20 da wani abu ko fiye. Shi kuma a ran da aka rantsar da shi, a gashe gari ana rantsar da Senate President, i kasance i gayyace mu da ni da 'yan team ɗin 'yan jam'iyyarmu. To, dama can ana tsaye ni bacin ana mulkin soja, ba ta yanzu kuma shugaban ƙasa ne ya gayyace ni. Ka ga ban da ikon in gudu ko in ce na ƙi, kuma an san ina Abuja. Sai i kasance Allah ya ƙaddara muka zo da ni da su Ezeife, sannan duk muƙamin mu ɗaya da su a jam'iyyar mu ta AD. Ina national vice chairman na ɓangare na, shi kuma ina national vice chairman na ɓangaren sa. Haka dai, haka dai, haka dai. I kasance daga ƙarshe Obasanjo, bacin mun ci abinci, ya zo ya yi ƙoƙarin ya za a yi kyakkyawar alaƙa tare da mu. A irin alaƙar da ike so a yi. To, Allah ya taimake ni, ni tun daren da aka yi bani labarin cewa lalle lalle ana son a kan mu a Villa gashe gari, na yi tunanin abubuwa iri daban-daban na iya sani na da Obasanjo tun ina mulki, tun ma kafin ya fara mulki, tun kafin ya fara mulki na soja, tun ina mataimakin shugaban ƙasa har ya zama shugaban ƙasa, suna tare da Janar Shehu Musa Yar'adua, wanda shi aka ba dama ya riƙa wielding power, saboda a lokacin Obasanjo ba zai fitowa boldly ya ce shi ne shugaban ƙasa ba, saboda gudun wancan abun da yake ciki, kuma ya san waɗansu sun sani, in ma kowa da kowa bai sani ba. Ya kasance sai na tafi masa takarda a rubuce na irin tunasar da shi abubuwan da muka haɗu da shi muka yi magana. Saboda akwai lokacin da ike ina Ingila, sai na zo London zan shiga jirgi, sai Allah ya haɗa mu da shi muka haɗu a jirgin. Shi kuma taho daga America. Da i taho daga America muka zauna, ina gaba ina bayana akan kujerarsu ta shugabanci, irin first class ɗin nan. To, virtually duk empty ne. Sai na je muka gaisa, sai shi, "A zauna, zauna." Sai ya gane ni cewa ya sani dai, amma ba wai haka kamar ni da kai ba. Saboda ni zan san shi matsayin shugaban ƙasa, ko na yi alaƙa da shi iri daban-daban, amma tunda muna da yawa mu ɗaruruwa, miliyoyin ɗaruruwa, ya kasance sai ya rinƙa tuna abin da ya nuna cewa ya san ni kaza kaza. Na ce, "Eh, kaji kaji, ni da Kano nake." Sai ina mun tsakaninsa da Malam Lawan Dambazau. Muka zauna muka yi ta hira, na nuna masa ni ko ga Malam Dambazau matsayinsa a gurina uba ne a siyasance, a nasaba ta dangantaka. Muka yi magana mai zurfi, sai kusan fashe min da kuka. Yake cewa ya je Amerika an nuna masa irin ɓarnar da 'yan Najeriya suka yi har a ƙarƙashin mulkin nasa, da kuɗaɗe a bankuna, da kamfanoni, da masana'antu, da abubuwa birjik da kadarori na gidaje da sauransu. Izo Turai aka nuna masa shigin irin wannan. Allah ya ƙaddara za a yi wannan haɗuwa. Da daddaren da aka sanar da ni, sai da na tsaya har kusan ƙarfe 2n dare ina ta rubuta, ina ta tuna abu da na yi, na rubuta, na tafi da shi a babban envelope, irin brown envelope ɗin babba. Sai muka cin abinci a Villa, ba mu bakwai ko takwas ba, da ni da wasu daga cikin wani ina ministocinsa ko mutum biyu a ciki, da matarsa Stella ta lokacin. Bacin mun gama cin abinci, sai muka dawo kan kujera muka zauna three seater settee. Na zauna gani a tsakiya, gashi a dama, gani a damansa, gashi a tsakiya. Can kuma haguna ga matarsa.
Suka sana abin shi ne a tsakiya, ni ina gefen nan dama. Nan kuma dama na ga Ezeife marigayi, tsohon gwamnan Anambra, wanda yake shi na ga maka shi ma shi ne mataimakin shugaba na jam'iyyata, da Oyegun, shi kuma shi ne mataimakin shugaban jam'iyyata a wannan lokacin, ni kuma ni ne mataimakin shugaba na ɓangare na a nan arewa. Shi John Oyegun na ɓangaren sa, shi Mr. Ezeife na ɓangaren sa, ni kuma na ɓangaren arewa. Mu ne mataimakan shugabannin jam'iyyar mu gaba ɗaya. Sai iza mana, sai bacin mun gama cin abincin da muna zaune, sai na fara introduce ɗin magana kafin ba shi takarda. Ya ce, "Mr. President, you could recall." Na ce, "Mr. President, za ka iya tunawa cewa lokaci kaza mun haɗu da kai a Ingila, mun shigo jirgin sama, mun zauna, na zo na gaishe ka, zauna da ni a kusa da kai saboda ba kowa a kusa da kai. Ka gaya min ka shi gashi gashi." Duk na tunasar da shi wani abubuwan. Kuma na ce kafin mu sauka, ni zan sauka a Kano, kai za ka wuce Lagos. A boarding pass ɗinka ka rubuta min lambobin wayoyinka gaba ɗaya. Ka ce don Allah in riƙa sanar da kai in wani abu ya taso, in riƙa sanar da kai, kai kuma in ka lokaci in kana buƙatar wani abu za ka sanar da ni. Bacin mun rabu, na sauka a Kano, kai ka wuce. Muka rinka communicating daga lokaci zuwa lokaci. Har gashi Allah da ikonsa yau shekara 10 sha wani abu, sai gashi Allah ya kaddara kuma ka zama shugaban ƙasa. Na ce to ga dama a hannunka. Duk na tuna masa, na ce yanzu if you are really concerned, in dai har ka damu kuma wani abin is still fresh in your memory, ba ka manta ba, to waɗannan duk mutanen nan yanzu kake da damun ma za a baka cikakken ƙarin bayani a game da su da ma waɗanda suka ƙaru a kansu, tun daga American har zuwa Turai har zuwa ko ina ma a duniya. Duk inda wani iwa na Najeriya wani ta'annati na sata ko kisa ko wani abu na ba daidai ba, a susar da kai ka san matakin za ka ɗauka kansa a shari'ance, a hukumance. Na rinka gaya masa, na rinka gaya masa, na rinka gaya masa. Sannan ɗauko takarda na bashi. I karanta, i karanta, in yana karanta sai i wayo i kalle ni. In ya karanta ya karanta sai i wayo i kalle ni. In ya karanta ya karanta sai i wayo i kalle ni. Sai da i gama kaf, sai kwala ƙara. "Kayode, Kayode, Kayode, come and give this my friend all the telephone numbers of this house, including that of my bedroom." Wai ina kiran CSO na, Chief Security Officer nasa, izo i ba da lambobin telefon ɗin duk villa ɗin gaba ɗaya har da ɗakinsa na kwana. To, duk aka yi wannan. A takaicen gaya maka, akwai lokacin da Obasanjo duk bacin wannan, na gaya masa cewa in ka damu duk ka kira su, ka bincike su, ka kwato abin da yake akwai, ka musu duk hukuncin da yake akwai. Ya kasance muka rabu. Wani lokaci ina Abuja, to ashe suna bibiye da ni, suna sanin ina Abuja. Tunda ni ba ɗan Abuja ba ne, ba ma'aikacin Abuja ba ne, ba da kamfani a Abuja, ofis Abuja. Amma suka san ina can, sai kawai muna tafiya ni da wani abokina Emeka Ike, ina nan a Abuja, Inyamuri ne. Mun yi harkoki da shi da yawa na siyasa, yanzu ma muna kyakkyawar alaƙa da shi. Zai kasance muna tafiya a Marsandi, shi yake tuƙa ni. Sai na ji waya kar kar kar, the same Kayode ɗin nan. "Hello, hello, sir, Mr. President wants to see you today." "Today, what time?" "10 o'clock in the night." Nace, "10 o'clock in the night?" Wai Mr. President ina son i gani ni yau. In ba suna biye da ni ba, ya san na Abuja ma. Tunda ba ma'aikacin su ba ne ni. Ko sun san ba lalle ba ne san sun sani, amma ne sun san daga Kano nake ne. Asali da origin ina Kano. To suka san dai ina nan, suka ce wai a ranar suna so su gani ƙarfe 10 na dare. Ya kasance nake mamaki, na ga ƙarfe 10 na dare A inda nake da nisan mu da Villa, in na je ko ban san lokacin za a samu damar ganina ba saboda harkokin siyasa. Ya aka yi da abin nan? Nake nuna mamaki na, ya ce, "Mr. Emeka Ike, what kind of appointment by the president at 10 o'clock in the night? Is it not too late?" Ya ce, "Mr. Ɗayyabu, if a minister want to see me 7 o'clock in the morning, I will go and sleep there." Shi in shi ne ko minista ne yace yana so ya ganshi ƙarfe 7 na safe, to sai ya je ba ofishin ya kwana a can. Da ƙarshe dai shi ya raka ni muka je kafin ƙarfe 10 nan tana yi mun daidai ina can. Ina shiga sai i kasance na same su aka ce in shigo, sai na same su uku. Da shi da Bello wani managing director na bankin Arewa da Unity Bank ɗin nan, Muhammad Bello, Bello wani abu something Bello, ka gane ko, da wani other, ba san sunan wancan ba. Su uku ne suna zaune suna tattaunawa. Sai da ka zuwa na sai irin gome ya ce, "Ah, my friend, let's go." Sai muka shiga irin ɗan study room. Ya riƙa gaya mun abubuwa, ya riƙa gaya mun abubuwa, ni ma sai na sake tafiya masa da wata takarda mai ƙarfi. Nuna musu ga fa irin hatsarin da ƙasar da ke ciki, in fa bai yi da gaske ba, to shi ma he will be consumed among all others. Sai i kasance muka to ba mu rabu ba tun ƙarfe 10 nan sai 12n dare. Ina fitowa na zo bakin ƙofa zan fita, sai ga Air Vice Marshal Muktar Muhammad Marigayi, Allah ya gafarta masa. Ya to ina haki, shi kuma wai 12n aka bashi appointment yake za a gan shi. To a ƙarshe dai abubuwa a wannan lokaci, maimakon duk abin da ba shawara ɗin aka yi ya amfana mana, tunda ina yi ne don amfanin dukkan 'yan Najeriya da aka yi wannan ta'annati, sai kasance duk ya karɓe sai ya riƙe. Ko ni kaɗai bai ba na ba, ko consultant sai service bai consultant ina ibani wani abu ba. Sai ƙoƙari ya za a mallake ni kurin, ya za a zama ɗaya daga cikinsu, ya za a bani Kano in riƙe musu, ya za a yi gaji wanda aka yi jefe shi, aka jefi babansa, yaya za a yi, yaya za a yi, yaya za a yi. Aka rinka wanda abubuwa kuru-kuru, aka ce za a kashe mun 450 million naira a yi min campaign, a zaɓe ni in zama gwamna a Kano. Ɗaya daga cikin mutanen da yake da su, kuma yana nan da ransa, wanda yake daga shi kusan sai su uku a cikin rukunin su uku, yana nan kuma da ransa, kuma zai ji wani magana da yake ya san ya gaya mun. Sai nuna musu cewa saboda irin yadda suka nuna damuwarsu cewa gashi an jefi sarki, an jefi mataimakin shugaban ƙasa, an jefi shugaban ƙasa a Kano akan shari'ar musulunci, ya kamata lallai ni da aka san da wato harka ta adalci da ake mukuruwa duk duniya ake ji na shugaban rundunar adalci. Dan National Security Advisor in na je Villa sai ya riƙe hannu ya riƙa zaga da ni office mina shugaban rundunar adalci, rundunar adalci, rundunar adalci. Ina nan da ransa shi ma. Ya kasance na ce to zan je in shawara. Shi ne na biyo ta gonan Malam Muhammadu Inuwa Dutse, wani shi kuma shi Malam Muhammadu Inuwa Dutse da mun Malam Aminu Kano ne haɗa mu da shi akan tafiyar nan da suka taho ta su 10 suka zo yake neman in je in da masa da su. To tun daga sannan muka sarƙafi da shi. Ya fahimce ni, ya sarƙafe ni, ya sa ni a kusa da shi, yake ja na kusa da shi. Na fahimci irin baiwa da Allah ya iya masa, wani shi kansa Malam Aminu Kano yake rungumarsa da yawa haka. Na ce, alga ta malam, kaji, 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 kaji ga da muka yi a Villa. Ga abin da aka ce. Aka ce za a kashe min miliyan 450 a yi min campaign in zama gwamna a Kano. Amma ba a jam'iyya ta AD ba, ba kuma a jam'iyyar ta PDP ba. Za a bani jam'iyyar da zan yi takara.
Na ce, wannan irin lamari ne wannan? Kai ne ka san irin sarƙafefeniyar siyasa da kuka da Malam Aminu Kano. Inin fasa ya ce, to Malam Audu, abin za a yi, bara a yi istihara. Kafin a yi istiharar sai Allah ya haska mu wani abu. Akwai wani tsohon gwamna na shi ma na Anambra, ba Izefan ba. Na tuna sunansa zan gaya maka. Iza mana shi kuma izo ike ta kuro cewa wato abokinsa ne ya yi financing ɗin campaign ɗinsa ya zama gwamna. Daga ƙarshe wani aboki nasa, duk lokacin da ya karɓo grant, sai abin da ya ga dama ya datsa a ciki, saboda shi ya kashe masa kuɗin da aka zaɓe shi.
Babbar magana.
To ina kuma ga ni a ce masu mulki ne, ga Obasanjo, ga Atiku, ga Gusau, Ali Gusau, General Ali Gusau, National Security Advisor, sun sani a gaba, sun kewaye ni, daga nan sai nan, daga wannan sai wannan. To sai na auna, na ga abin da ba zan iya ba. Wato abin da na kiyasta miliyan 450, an dubi ina da local government 44, kowace za a kashe mata miliyan 10, ga kuma spare in case of any eventuality, ko da wani abu zai taso, contingency, ga su a kusa. Da suka gaban karɓa abu har lokaci ya nema ƙure, sai a ƙare da Malam Ibrahim Shekarau.
A shekarar 2003 kenan, Alhaji.
Ita ai na gaya maka lokacin da aka shari'a musulunci, abu ya kakara, aka zo da jefa-jefa, aka kai ga shugaban ƙasa da Atiku da sarki. Shi ne aka nema a canja a gyara. To duk irin waɗannan abubuwa, in da maka baya kaɗan, wancan nake gaya maka lokacin da Obasanjo yake da hin da dare ƙarfe 10, wanda suke na same shi nake sha manajan banki Falalu Bello, shi ma ina nan da ransa. Su uku haka na same su, Falalu Bello, wanda ya manajin darakta na bankin Arewa kuma da Unity Bank. To duk irin wannan abubuwa ina nuna maka irin sarƙaƙƙi yana da rashin shiga da waɗansu wanda suka fi waɗannan kafin su da wanda suka biyo baya. To abin da nake son ƙare a ƙarshe, shi Shekarau ina karɓa ko innocently, ko ina sani ko bai sani ba. Amma ana cewa an zaɓe shi, i kasance kafin ma ya naɗa kwamishinoni, wato cabinet, sai gashi an zo an ƙaƙaba masa ya ba da kwangila ta shigo da taki, wanda shi kuma aka yi ta hayaniya, ina takin, ina kuɗin, ya aka yi, ba sani, Allah ne sani, sai shi sai su da suka yi san abin da aka yi. Kuma shi ne wato mafi tsarki daga cikin duk mutanen da ake da su a cikin irin tafiya. To ya kasance duk rukunin da mutanen da Obasanjo irin gumo, ashe tsarawa aka yi shigen irin wannan, da wanda ya sani da wanda bai sani ba. Ni da an ga wato ƙwarewa ta da wayona da fahimta ta da duniya, sani na da duniya ya kai shi da ake fahimtar da ni ga da ga. A yi kaza, za a yi kaza, ka yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Amma wasu innocently za a zo a rungumo su ne ba tare da sun san me ake so su yi ba, sai dai a sa su tilas su yi. Wanda ni ko ba za a tilasta ni ɗin ba. Kuma Allah ya kawo mun da kowane irin kwaɗayi da son zuciya da raunin imani da zan zo in ce dan za a nuna mun abin duniya, dan za a nuna mun mulki, in ce zan saki jiki na saka. Yanzu duk waye ya taɓa riƙe kowane irin mulki a Najeriya da zan fata a ce ina ma ni shi ne. In ka waiwaya ka iya da Buhari ya ƙare da Mamman Daura ɗan wansa. Aka riƙa rigima da matar Buhari da Mamman Daura ɗan wan Buhari. Publicly duniya tana ji, kuma aka ƙare da sata ta tiriliyoyi na biliyoyin daloli da kadarori a duniya da sai da mai. To kaga ina kuma ga shauran mutane da ba su kai tsarkin ba Buhari ba a lokacin da ya mulkin soja akalla. To ya kasance aka zo Allah da ikonsa da yake, in Allah ya tashi ikonsa, kamar da ke ta cewa duk lalacewa duniya ba sana Allah. Obasanjo ma tun kafin ya fara mulkin nan sai ya fara gama da cikas.
Wanne kenan?
Cikas da samu, duk duniya suka ce ba su yi alaƙa da shi ba saboda gwamnatin da ya gada ta Sani Abacha.
Through Abdulsalam Abubakar, duk kuɗaɗen gwamnati ina hannun ɗaiɗaikun mutane. Suka ce su kuma ba sa hulɗa da ƙasa wanda kuɗin ta baya hannunta sai hannun individuals, wanda ba su iya ce za su yi alaƙa da kowa da kowa da ɗaiɗaikun mutane ba sai da gwamnati. To shi ne ya ce to shi kan cewa ina daga irin kusa da su musamman, kamar na gaya maka, agent ne na CIA. I roƙe su dan Allah, dan Allah, dan Allah su taimake su kwato masa duk waɗannan kuɗaɗe. Suka ce ba aikin su bane. Yayyayi suka ce a'a, a cikin ku, a ƙasar ku akwai system da tsari da mutanen da za su yi maka wannan aiki. Aka ce a bashi a wasu waye. Aka nuna musu a cikin DSS. Aka ce ga mutum wajen 100 da wani abu wanda yake duk wato menene, ba DSS, me ake cewa ne, International Police.
Interpol.
Interpol. Ga su wajen 100 da wani abu, duk they are qualified akan irin wannan aiki. Yace to da Allah za a masa mafi inganci, mafi cancanta. Aka rinka caccaka, ana ɗan zazzage, ana zazzagewa, tun daga 100 aka kawo 50, 30, 20, 10, 5, 3, 1, aka ƙare akan Nuhu Ribadu. Malam Nuhu Ribadu. Nuhu Ribadu bai san Obasanjo ba, Obasanjo bai san Nuhu Ribadu ba. Sai akan wannan aka kirawo Nuhu Ribadu, aka gaya masa ga buƙatar da ake so da shi a gwamnatance. To ba tare da ya san ma me ya isa aka kira shi ba. Da ƙarshe aka faɗa masa duk irin abubuwan da yake akwai na idda zai ɗan fahimci abin zai fahimta. Aka kuma bashi a rubuce da hannu, aka rubuta aka bashi tun kafin a yi publish, a yi officializing ɗin abubuwa. To a lokacin ya fara questioning ɗin abubuwa, ya ce to Mr. President, a tsari irin na aikinsu, duk abin da suke yi ba sa son interference, ba sa so a sa musu baki. Kuma duk irin information da suke bukata, duk surƙuƙinsa, suna so lallai a tabbatar an ba su shi don samu damar yin aikinsu a tsarkake. Aka ce duk an ji an gani, saboda Obasanjo ya zaƙu. Ina son ya ci gaba ya kyauta mutanensa, ya kyauta kansa, cewa an ɗaure shi rai da rai, kuma yanzu gashi ko shine ma shugaban ƙasa. Ga America kuma. I kasance aka ba Nuhu Ribadu kowace irin dama. Ya shiga NNPC, ya shiga Central Bank, ya je duk ƙasashen da muke da su irin su Switzerland, su ne duk inda ake tunanin irin Obasanjo ke tunanin 'yan Najeriya suna da komai da komai da komai da komai zai ajiye da sauransu duk a cikin masu mulkin nan, duk gashi gashi gashi. Duk da ƙarshe Malam Nuhu Ribadu ya zo ya kira wato 'yan jaridar duniya mazauna Najeriya. I gaya musu gashi gashi ga halin da ya tsinci kansa. Ga irin abubuwan da yake akwai, ya fito da irin abubuwan da ya faru na shugabanni, tsofaffin shugabannin can, tun da kan Babangida ya fara karɓo bashi IMF har zuwa kan Obasanjon da ake kai. Ice hatta yanzu da muke zaune nan, gwamnonin nan 36 dukkanin su ɓarayi ne. Ice local government 774 dukkanin su ɓarayi ne. Duk irin gaba da abubuwa iri daban-daban, ice lokaci yake jira kawai ije ya kai su kotu a bi masa duk irin wani abubuwan da yake zargi. Ya rinka fito da facts, ya rinka fito da abubuwa, ya rinka fito da abubuwa, ice duk irin wani abubuwa ga su ga su. Daga ƙarshe abubuwa suka tafi, ina ta bincike, ina ta bincike, amma saboda tasirin ƙungiyar asiri, duk inda je kai kotun sai a wanke mutanen. Har sai da Allah ya kawo ta gaba akan case ɗin James Ibori. Sai da ike waƙiya ta kama shi, sai irin gumo dala miliyan 15, dala ta Amerika miliyan 15 cash.
A wancan lokaci.
A wancan lokaci. Yasa aka kawo Nuhu Ribadu. Yaran Nuhu Ribadu suka calling attention ɗinsu, ga shi ga abin da ke akwai. Yasa aka ɗauki kuɗin nan kacokan aka kai Central Bank. Aka ba shi teller cewa ya yi deposit kuɗin nan.
Asusun gwamnati. Aka yi stamping, aka yi signing, aka yi seal. Izo sa kiran 'yan jarida na duk duniya mazauna Najeriya. Yace ina gaya muku duk mutanen nan ɓarayi ne, kuna ganin kamar tatsuniya. To ga wani gwamna, ban san shi ba, bai san ni ba. Ban san masa da kowa, ban bashi ajiya ba. Ba dangin iya ba na baba. Ya ɗauki kuɗi zunzurutu dala miliyan 15 ya bani. Na menene? Ice kuma wanda zai yi kyauta da irin waɗannan kuɗi maƙudai dala miliyan 15
Ga wanda bai sani ba.
Ga wanda bai sani ba. Nawa yake da shi? Daga ƙarshe shi ma duk inda ya je kotun nan aka ce an wanke shi. Na ga irin halin da muke ciki a Najeriya tuntuni ba yanzu ba. Daga ƙarshe da ike wani abu ka ya zama na waƙiya, sai i kasance Nuhu Ribadu bacin ya faɗa da wannan, ya je kamo ɗan baban gida Muhammad ya kulle. Ɗan baban gida Ibrahim Badamasi baban gida, ɗansa Muhammad ya kama shi kulle akan irin tasu badan Allah. Ije kamo ‘yar Obasanjo tana Senate ya kulle ta. Sai i kasance sai aka tsorata Obasanjo. Aka ce to ka dai ka ɗauko jangon. Gashi nan ya kama ɗan mutumin ka, ya kama ‘yarka. Saura kuma kai. Aka tsorata shi, aka gita shi, saboda kasan duk wani ma tsoron Allah sai riƙa jin tsoron wani bawan Allah wanda ake ganin su a rena da. Sai aka yi ƙoƙari aka ce an wa wai Ruba da promotion, kuma an tura shi Kuru ije ya ƙaro ilimi daga matsayin da yake zuwa matsayi na gaba. Akan hanyar sai je ya dawo aka riƙa neman ransa. Da in fahimci halaka shi ake so a yi, sai ya gudu hijira Ingila. Ina zuwa Ingila sai suka yi ido huɗu da James Ibori, shi kuma je tasa harkar. To a nan kuma aka san yadda aka yi aka kai magana kotu a Ingila inda ya kwashi kuɗin Najeriya ya kai masa ajiya, kuma su suka ɗaure shekara 10. To kaji fa halin da ake ci a Najeriya. Saboda haka maganar da ake ciki yanzu magana ce ta ƙungiyar asiri ta yi katutu. Tun da a rubutun da ke gaya maka an yi na a ƙarƙashin wani soja ikama ɗan Boko Haram, shugaban su, babban shugaban nasu, aka yi ƙarshen shi ya ƙare a kore, kuma aka tsare shi, kuma aka yi rubutu yanzu dogo ake bayanin Obasanjo ɗan ƙungiyar asiri ga alaƙar CIA. To abun ya zama extended har zuwa kan Jonathan. Shi ma ya kasance duk abin da aka yi Boko Haram da shi ake kitsawa. Duk abin da ka sani shi Jonathan da shi a ciki.
Zargi kake, Alhaji?
Ba zargi nake ba, ai gashi na rubuce. In zargin ne ba zai fara ba, gashi an karanta, rubuta aka yi na karanta. Ya kasance Obasanjo da igada musu wannan da shi sai da i ƙoƙari ma yaya za a yi ma in rusa kundin tsarin mulkin Najeriya a canja wani wanda zai sa shi ta yin mulkin hatta nana. Sai da muka tutsu. Allah sa akwai iri-iri na tun kafin zuwan su ɗan Bello. Aka samu mutane aka yi duk abin da za aka kaiwa aka komo aka zo aka hana shi aka daƙile. Yanzu Obasanjo ko zancen jam'iyya yana yi saboda ya yi hani'an ya kawo wato duk kuɗaɗen mutanen da ma suka ka fito da shi da kurkun su baban gidan su Abdulsalam Abubakar ɗin su kowa da kowan ma duk ya ƙwace, ya tsiyata su, ya talauta su, illa ba wai irin talauci irin naka da namu ba. Sannan kuma ya zo ya kafa ma a gaba ya mai da isa tasa, daga shi sai shi, ‘'ya'yansa ma ba su isa ba. I kasance ya ringa gina labirai da gona, ko wannan kuɗin wutar lantarki ma dala biliyan 16, shi ma ya yi hani'an kuma ba wutar ba kuɗin. To kuma Jonathan izo shi kuma da ya karɓa shi ma saboda gata na CIA da Obasanjo da ake cewa biological ɗansa ne, wanda ka san ba ruwansu da wani abu da shi kansa Obasanjon ubansa Inyamuri ne, uwarsa ce Bayarabiya.
Kuma auren ma gashi nan ga nake dai ba wai tabbatacce ba, illa baka san ma meye ba, dan su suka kai ne da ni muke damu da wannan a musulunci, su ba ruwansu. Saboda duk yawancin Turawan Yahudawan ma ba 'ya'yan aure ba ne, 'ya'yan girlfriends ne kurin. Kuma sannan wanda ma suke da auren ma ba wai aure ne irin nawa da naka a musulunci ba. Wani abu ne shirman duniya kurin, sai dai mu je lahira su ga iyakarsu. Ya kasance Jonathan da iso in samu dama ɗan ƙarama bacin mutuwar Umar Musa 'Yar'adua. Sai gashi ya ƙare a hannun Sunusi Lamido Sunusi, ina gwamnan Central Bank. Cewa ya gano gashi wato Jonathan Ebele Jonathan ya kwashe dala miliyan 49.8, $49.8 billion, kuɗin mai da aka siyar ba a sa a Central Bank ɗin ba, shi kuma shi ne gwamnan Central Bank. Gashi an sai da man, amma kuɗin kuma suna hannun wani. An koma gidan jiya. Ta Sani Abacha kenan, kuɗaɗen suna hannun waɗansu ɗaiɗaiku. To gashi shi shugaban ƙasar an ce gashi. Aka yi ta kaiwa da koma, aka ta rikita rikita, da ƙarshe aka zo aka tabbatar cewa kuɗin nan haka ne, aka rinka ragewa, aka rinka ragewa, har yanzu akwai ragowar biliyan 20, dala biliyan 20 a hannun Ebele Jonathan. Shi ma ka je ka bincika, Abdulkarim ɗaya ba ne ya gaya maka, kuma ba ni na ƙirƙiro ba, kuma wahayi yake sauka min ba. Wahayi ya tabbata tsare tun kafin barin Annabi duniya. Ya kasance ya zamana ba ma wai Jonathan ina matsayin shugaban ƙasa ba, ministan mansa kuma ita ma da nata tukuicin. Diezani Madueke, aka yi mata mabarki ta gudu, aka ce ta gudu da kuɗi masu yawan da suka kai za a yi kasafin kuɗi na shekara 5 a Najeriya ko fiye. Har yanzu suna can ba a kawo kuɗin ba, ba mu ganta ko a san me za a yi da ita, wani irin harbiya ko kai ko ratayewa ko wani irin abu za a yi mata, ba sun an kwato. Kuma ilau mu ake ce mana bashi. To sai i zamana irin waɗannan abubuwa da yake an riga an yi, wato an fara saƙa da mummunan zare. Na gaya maka an ce gwamnonin nan 36 ɓarayi ne, ciyamomin local government 774 ɓarayi ne. Kuma ga misali, ya kasance duk su ne suke ta jujjuyawa a yanzu, sun ki su bari wani shigo, balantana wani ya fita a cikinsu, sai wanda Allah ya kaddara ya mutu. Da yau dama suna da reserve in case of any eventuality, in wani abu ya faru ga wani. Banda ni a cikin ƙirga, amma da ni a cikin rairayin yan bacin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan sai ni ina ga Allah da Annabi kun sak tawali ila janna. Sai ya zama na gashi har da muke ciki, kuma har yanzu malamai sun riƙa kiran yan siyasa su haɗa kai, su haɗa kai, a musu kansu kasa haɗa kan.
Haka.
To ha shine babban matsalar mu. To matsalar ita ce yanzu, tunda Allah ya yi lamarin nan, hatta iyayen gidan nasu suna takun saƙa da su. To Allah ya ƙara, Allah ya duk abin da zai yi da zai sussuke mana mutanen nan, a kwato mana duk abin da suka sace, a yi musu duk irin kisan da gillar da Allah ya sa za su a yi musu, mu kuma mu zo mu rayu kyakkyawar rayuwa.
To Allahumma amin. Alhaji, bari mu kwana a nan, alabashi a lokaci na gaba ma ɗora, la'akari da cewa mun shafe kusan in ce aƙalla minti 50 ko ma sama da haka a wannan tattaunawa. Muna godiya, Alhaji.
Alhamdulillah.